Muryar Malam Guruntum kenan. Duk wanda bai taɓa jin karatun Malam Guruntum na Qur'ani ba, to ya saurari kwaikwayon muryar daga bakin alarammansa Malam Zaharaddin. Tafaddal, Sheikh.
Kuma ba zan manta ba, zan fara daga suran da ya fara karantar da ni Alƙur'ani da ita.
Na'am, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا. إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك. إنه هو السميع العليم.
Alhamdulillah. Sheikh, wannan murya ta ɗauka hankali kamar yadda ka faɗa.
Wannan kaɗan daga
Wato kuma kace wannan suran ita ce fara karantar da shi.
Wannan sura Ita ce sura farko da malam ya fara karantar da ni.
Allahu akbar.
Kuma yakan rubuta mini a allo ne.
A allo.
A allo. Lokacin da 'ya'yan uwar ɗakin nan na suke zuwa, in sun koma gida suna karatun, ina jin daɗi, amma kuma bana makarantar lokacin.
Allahu akbar.
So alaka da su sosai ya sa ni in suna yi ni ma sai ina yi.
Allahu akbar. Allah.
Don haka ran da na je fara ba wa malam karatu, sai ya ji daga inda yaran suke har zuwa inda aka tsaya ni Na bashi.
Ka iya.
Amma lokacin ko alifun Lokacin ko alifun ba'un ko ni ba na iya tantance su.
Wannan shi ne almarhum Ahmad Abba kenan. Na'am. Amma kuma ka riƙe karatun da ake yi.
Na riƙe karatu. Muna wannan alakan kamar yadda na gaya maka a baya, mahaifina bai sani ba, bai san malam ba. So amma irin jan da malam ya mun a jikinsa takan kai mu duk inda ka ga malam ka ji maranka kawai za ka gani. Ko a ina ne fa.
Kana ganin dai malam.
Kana ganin malam.
To aka duba dama ko hagu za a ganka.
Kwarai da gaske.
Allahu akbar.
Ko yana gabana ina bayansa, ko ina gaba shi kuma yana bayana. So sai muka tafi cefane da malam. A wata anguwa kusa da inda malam ɗin yake, ana ce da ita Ɗorawa. Muka je cefane. Mun je cefane mun tare da malam. To mahaifina ma ya tafi cefane wajen. Sai na hango mahaifina. Sai nake cewa malam, ai ga can babana. Sai ce, a to mu je mu gaishe shi. Sai muka je muka yi sallama. Ce a wani yana ce ai ga Malam Tijjani.
Allahu A'a.
Babana ya kama shi suka gaisa. Ce, malam, lafiya lafiya, alhamdulillah.
Allahu akbar.
Wallahi ba zan manta ba kalman da na ji mahaifina ya gaya wa malam, ya ce shi ne, malam, yaron nan a taimake shi ya karatu.
Allahu akbar. Allah.
Wannan kalman ita ce iya kalman da mahaifina iya gaya wa Malam Tijjani a lokacin bayan sun gaisa.
Allahu akbar. Kuma malam ya cika alkawari, ya taimake ka kai karatu.
Alhamdulillah.
Allah ya ma malam albarka.
Amin.
Aran ma yanzu kaman shekaru nawa da faruwar wannan abu?
Yanzu akalla shekara mu dora daga 25 ya sama.
Okay. 25.
Eh, dan gaskiya tun ban balaga ba.
La ila aran ma ka jima da malam.
Ana jima da malam sosai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So da ya gaya mishi wannan magana, cikin hikimar Ubangiji, ashe ganin malam na farko kenan da mahaifina, kuma ganin shi na ƙarshe kenan. Shi ma mahaifina ganinsa na farko da malam kenan, kuma gani na ƙarshe kenan. Domin sati bata zagayo ba sai Allah ya karɓi rayuwar mahaifi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
So kaji wannan abun na san yayi ta'asiri a zuciyar malam wajen Wajen riƙona, ta yadda duk irin gagara ko ƙiriniya da yaro yake da shi yana iya tahammulin shi a kaina ya kau da kai.
Wajen riƙonka.
Wannan abun har na mutu baran manta da shi ba.
Allahu akbar.
Kuma kullum ina roƙon Allah ya bani ikon yadda zan yi in rama wa malam irin wannan abun bayan addu'o'i da yake sha daga wajena.
Insha Allah. Insha Allah.
Kuma Allah ya bani iko akan shi ma na ƙasa da shi.
Allahu akbar. Allah cika maka burinka aran ma. Allah cika maka burinka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man sana'a ilaikum ma'rufan
Fakafi'u.
So ina da wannan abun a raina har yau.
Allahu akbar. Allah baka da aran ma.
Amin, akramukallahu. Sannan abu na gaba waɗanda suka yi ta'asiri a rayuwana da malam bayan wannan abun da ya yi shine ya taɓa furtawa.
Shi duk duniya Allah bai jarabce shi da wani ɗan da ya je. Abu na gaba waɗanda suka yi ta'asiri a rayuwana da malam bayan wannan abun da ya yi, shine ya taɓa furtawa shi duk duniya Allah bai jarabce shi da wani ɗan da ya je yana son shi irina ba.
Allahu akbar.
Wannan maganan malam ya faɗa ne, ni da shi na ji ta a kunne na tare da 'yan uwana almajirai. Ya kira mu yana mana nasiha.
Allahu akbar.
Na yi laifin da ya shafi, domin yana da ɗabi'an da dai ke renonmu yake yi. In mutum ɗaya abu, zai tara ku ne gaba ɗaya, sai ya yi faɗa akan abu. Kai ka san kai ne mai laifin, amma kuma 'yan uwanka suna ji, wala Allah kar su je su ma su faɗa irin
Allahu akbar. Wato ya fi haka ma akan ya samu mutum direct shi ɗaya masa magana.
Yawwa, in ta kai mai same ka, kai ɗaya na iya samun ka, amma in ya duba munasaba ta sauran masu amfana, sai ya haɗa.
Sai a haɗa.
To a irin wannan tara mun da ya yi, ya furta irin wannan magana. Wannan magana baran manta da ita ba a karan magana hannu.
A ba za ka manta ba. Arama.
Ina ganin shi da wannan abu.
Ba za ka manta ba.
Wannan yasa duk abun da ya shafi rayuwa a buga a je a dawo da sauransu, ina tuna wa'annan abun a raina.
Tsananin soyayya. Arama, za dole ka tuna, arama.
Yawwa, a karan makalla. Abu na ƙarshe.
Ni karan kaina maganan ta bani kai, arama, kuma insha Allah ka cancanci wannan magana da malam ya faɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah kara albarka.
Amin, a karan makalla. Sannan abu na uku cikin abubuwan da suka yi ta'asiri na soyayya tsakanina da shi, akwai abun da yake na ankararwa da yake koyaushe. Baran ɓoye maka ba, irin gagara na yara hakan nan da sauransu na yi sosai. Kuma yakan yi faɗa.
Arama, duka mun yi.
Ya ba a garin kalla. Baran ɓoye maka ba, irin gagara na yara hakan nan da sauransu na yi sosai. Kuma yakan yi faɗa.
Arama, duka mun yi.
Ya ba a garin kalla. So da yake malam malamin tarbiyya ne fiye da ke tunani.
Allahu akbar, Allah. Shi yasa ake ce masa likitan zuciya ake ce masa.
Malam ya Ai in malam ya faɗa maka wani abun, kai ka san ya san abun ciki da bai.
Allahu akbar.
So akwai wani lokacin da na gudu ban je makaranta ba. Ya biyo wani lungu ta unguwarmu zai tafi a majalisi. Ina kyautata zaton lokacin majalisin Malam Idris dai.
Dutsen Tanshi.
Eh.
Wato dai malam ya yi karatu a wurin Malam Idris Dutsen Tanshi.
Gaskiya sun yi wannan sosai.
Allah kara musu albarka.
Sun yi alaƙa mai kyau ƙwarai da gaske.
Allah ji kan Malam Idris.
Amin, amin.
Allahu akbar.
Sai malam ya gani na fito lokacin, baran manta ba, zan tafi filin ƙwallo. Kuma na san bai son gidan maganar ƙwallon.
Yes.
Ba ɗaya ba. So amma abin da ya ban mamaki, inda nake so in an karar da kai malam, wato wani irin mutum ne wadda Allah ya masa wata irin baiwa wadda gaskiya ni na jima a rayuwa dai ban zauna da mutum irin shi ba.
Allahu akbar.
Kaga dai duk faɗan da yake yi akan kar a tafi wajen wasan ne ko abin da ya kama da haka. So da ya ganni kuma tabbas ya san faga inda nan tafi. Ka san me zai faru? Wani sai na fara so
Dan sassa kai na rashin gaskiyar dan.
Wallahi ba zan manta ba, sai ya ciro sabbin naira 20 20 guda biyar.
Guda biyar.
Eh, a wancan lokacin.
Lokacin ma suna da daraja sosai sosai fa.
Sai ya ce mun gashi. Wallahi bai ce mun komai ba. Sai ya wuce ya tafi.
Shikenan.
Sai ni ma na yi tafiya ta.
Allahu akbar.
So ka san akwai abin da in an maka.
Ai wannan wani babban wazi ne a ran ba.
Babban wa'azi ne.
Ha, babban wazi ne.
Kuma wa'azin ya je inda ake so ya je.
Ya je. Ina fahimta dai aran ma bai karasa filin ƙwallon nan ba.
Ai wata
Aran ba. Sabbin 20 20 guda biyar ai ba wasa ba ai, musamman ga yaro a lokacin.
Wallahi nake gaya Kwarai da gaske.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Wannan abubuwan da ya yi din, wallahi suna nan a raina, na kan tuna su lokaci zuwa lokaci. So a taƙaice dai malam, kar na kai ka da nisa.
Na'am aran.
Malam, tarihin alaƙa na da malam, ba zan iya faɗan su yanzu gaba ɗaya a nan ba. Na ɗan gaya maka dai wasu point
Aran ma muna da zama a gaba insha Allah ta'ala.
Da ya kamata a ce an san waye malam a wajena.
Gaskiya ne.
Sannan kuma an san ni waye a wajen malam.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Muna da yawa, amma kowa da yadda irin yadda ake mu'amalantarsa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Abu na ƙarshe.
Aran ma ka cika ɓarawo amma na murya. Allah ya ƙara maka gaba sata aran ma.
A karo
Amma ta muryan karatu Qur'ani. Aran ma amma na muryar nan ita ma. Mala Aliyu, Allah masa albarka. Mutum ne nitsatse.
Kwarai da gaske.
Allah, mutum ne nitsatse. Ina kaddara shi sosai.
A mutumin kirki ne.
Aran ma in baka manta da muryar nan ba, a karanta mana ko da aya biyu ne da ita, aran ma.
Eh, ban manta da ita ba. To shikenan.
Aran ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
Alhamdulillah. To wannan kaɗan daga cikin muryan Malam Ali.
Allah ya saka alkhairi. Aramma ka Aramma ka cika ɓarawo amma na murya. Allah ya ƙara maka gaba sata arama.
A karo A karo kalla.
Amma ta muryan karatu Qur'ani. Masha Allah. Allah ya mama Aliyu albarka.
Amin.
Masha Allah.
To a gaice dai, a taƙaice kaga wayannan alaƙoƙi, gaba ta ƙarshe ta yadda malam ya ɗora ni a matsayin mai ja mai baki, kuma ban kai inda ake karantawan ba. Shi wannan Malam Ali yana ɗaya daga cikin masu bita mu Suratul Ankabut kafin mu zo Wajen tafsiri.
wajen tafsiri.
Baran manta ba, akwai wani wanmu ana ce da shi Abdulhadi, muna ce masa Shek Shek. Yana tsokana na da yake yana wajen ya lazumci wajen karatun Malam Tijjanin sosai a wannan lokacin.
Allah akbar.
Yakan tsokane ni wani lokaci ya ce, "Arama kenan. Arama wajen Allah zina amanu ka ce da su kafaru." Saboda tsabaragen da ake samu Yawwa, matsala a cikin jan bakin.
Dan iskala.
So malam haka dai aka ci gaba da tafiyar har Allah kuma ya kaddari abun ta zo i wannan lokaci da kuke gani kowa yake sha'awan abin.
Allah akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa duk abin da kaga mutum yana yi, a karkato na lokacin da ya ɗauka da kuma jurewa da haƙuri da ɓangaren shi ainihin mai jagorancin da ɓangaren su ma mabiyan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In kaga an jima, to karkato na tsakani.
Sosai, sosai.
Akwai abubuwan ɗaukan darasi da dama.
Sosai.
Kamar yadda na gaya maka, da ya sa ni a matsayin ni ne mai ja mai baki a cikin 'yan uwana almajirai. Abin da dai baka mamaki, ni lokacin ko izu 10 ban haddace ba.
Okay. Lokacin da ka fara ja masa baki.
Eh, amma malam ya ce da ni yake so ya yi tafsiri.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A nan masallacin S19 da kaji ana faɗa.
Okay.
Ka ce muna zaune ne a ƙasa, ko makirfon babu. Ta kai ma ana riƙe makirfon. So wannan ɗora ni da yakan cewa ni dan dinga ja masa baki, kuma ga matakin karatu na, ce masa to ai ban kai wajen ba, kuma daga Suratul Ankabut ne da a fara wannan tafsiri.
Kaga baka ma isa wajen ba za a ce.
Eh, ya ce dai lallai Dai in je da tartil da yaya ne ne dai sai yanda zan yi a zo a Allah zo ya karanta mun.
Sai da ya haɗa baki kawai. Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai ɗan yassa, baran manta da falalarsa a kaina ba.
Allahu akbar.
Malam Aliyu Abdullahi.
Allahu akbar.
In ba na manta ba, Aliyu Abdullahi Adam ne ko Aliyu Adam Abdullahi.
Abdullahi, okay.
Between dai shi Yana nan.
Yana nan dai zuwa ga raye.
Yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz.
Ko dai Malam Aliyu da na sani, Sheikh Aliyu ɗin nan.
Shi dai.
Ah, na'am, na'am.
Shi dai. Ai kafin uwar ɗaki na ta kai ni wajen Malam Tijjani, shi kuma ya fara karantar da ni a nan masallacin S19.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ba wa Aliyu albarka shi ba.
Shi kuma baran mantawa, daga Suratul Naba ya fara karantar da ni.
Masha Allah.
Shi ma akwai muryar da ya karantar da ni da ita. Ita ma ban manta ta ba.
Arama mana muryar nan ita ma. Malam Aliyu, Allah masa albarka. Mutum ne nitsatse.
Kwarai da gaske.
Allah, mutum ne nitsatse. Ina kaddara shi sosai.
A mutumin kirki ne.
Arama, in baka manta da muryar nan ba, a karanta mana ko da aya biyu ne da ita, arama.
Eh, ban manta da ita ba. To shikenan.
Arama.
أعوذ
Baran manta ba, Allah ji kan mahaifiyarsa. Allah ya mata rahama.
Amin.
Kullum kullum yakan ɗauke ni mu tafi ni da shi mu je gaishe ta bayan sallar asuba.
Allahu akbar.
Can wajen ta da mu je ta haɗa mana shayi mu sha.
Allahu akbar.
Mu gaishe ta.
Kuna da kusa da malam kenan.
Wato ƙwarai da gaske.
Gidanku.
Eh, mahaifiyarsa tana cikin fadan Bauchi. Shi kuma yana Dutsen Tanshi.
Allahu Allahu akbar.
Anguwanmu kenan. To kullum
Zai ɗauke ka ku
yakan ɗauke ni mu tafi a mashin. Ni ne direban mashin ɗin.
Allahu akbar.
Je mu gaida hajiya.
Allahu akbar.
Tashi mu dawo.
Allahu
To wannan abun ma wani abu ne da yake koya min wanda yake yayi tasiri a zuciyata. Na farko na san muhimmancin mahaifiya fiye da yadda kake tunani.
Sosai Sosai, aramma.
Na biyu shine alaƙa na tsakanin shi da 'yan uwansa da yadda nake ganin yana yi. Wannan duk karatu ne mai girman gaske.
Arama, wata ran za a faɗaɗa mana su.
Eh,
Insha Allah ta'ala. To yanzu kaddara mun haddace kamar Suratul Bakara.
Na'am.
Kuma mu ci izu 10 ko izu 20.
Na'am.
Muna so mu yi muraja'ansa.
Na'am.
To yanzu ya kamata mu yi, aramma?
Alhamdulillah. A wannan akwai fa'ida da wani dattijo Ya bani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam Tijjani ya ɗauke ni mun tafi karatu a cikin garin Yola, a tsakanin Yola ko Jimeta. To daga cikin irin aramomin mun nan na zaure suka kawo malam ziyara, suka gaisa. Sai tambayi ina arama, aka ce gani. Sai ce to zo in kare ka. Muka zo muka zauna yadda muka zauna da kai ɗin nan. Sai yake mini wato ainihin bayani dangane da abin da ya shafi bita. Dan bayan mun gaisa nake ce masa, da yake na san shi ɗin an ce wane wane ne. Ke ce masa to ina neman alfarma ka kare ni mana da abin da ya shafi a irin tilawan nan da kuke da ita mai ƙarfi.
Allahu akbar.
To anan ne sai ya fara bani shawarin, ai ga abin da ake yi tun lokacin haddan ma da farko. Shine daga lokacin da ka ɗauko karatu, misali daga Suratul Baqara kamar yadda kai misali, aka karanta maka ayoyi biyar na farko ɗin nan, ka je ka haddace su ka kawo, sai aka ƙara maka shafin gaba. To abin da yake kanka shine idan ka je za ka fara wannan shafin gaba, innal ladzina kafaru ɗin, to ka'ida sai ka karanto wannan wanda ka haddace a baya ayoyi biyar ɗin, ka kawo su aka karɓa, sai ka bitan su da ka In ka ji lafiya sai ka shiga ka shigar da haddan gaba, tunda ka'idan shigar da haddan mun ba da ita a baya.
tukunna. Yes, an bayar.
So amma suna tafiya ne da wannan saboda wala Allah tilawan ya zamana yana nan wani ɓangare. Ya ce to a haka da ka yi da ka ci gaba da tafiya, ka yi izu ɗaya a wannan tsarin. Ya ce amma fa ka daure, amma kuma shi ne tabbas abin da zai taimake ka. Ka yi izu 2 a haka, ma'ana in ka zo ka yi tilawan izu 2, ka shiga ka zo har kai izu 3.
izu biyun baya,
Inda kai izu 3, kullum kaga zaka yi kana da tilawan izu 1, 2 har 3. In kai wannan izu 3 sai ka shiga shafin gaba na izu 4, misali tilkar rusulu. To idan ka zo ka shiga tilkar rusulu, ita ka je ka zo tilkar rusulu, to sai ka sake izu ɗayan farko, sai tilawan ka ya koma daga afa ta tsoma ƙona zuwa tilkar rusulu. Kana yin tilkar rusulu har ka zo a cikin Ali Imrana izun gaba, wal auna biyu yawwa. In ka cika ta izu 4, sai ka sake izu biyun sama na Bakara, sai ka ɗau tilawanka daga sai qulu sufaha'u, kana tafiya ana ma ƙari, sannan in ka zo kana sake izu ɗaya, kana tafiya, kana kullun dai zamana kana tafiya da tilawanka na izu 3, tilawanka na izu 3, tilawanka na izu 3.
kana sake
Idan Allah ya taimake ka, ka daure, ka jajirce, ka haddace Alkur'ani haka, wallahi idan ka zo bita da ka ɗauka wasa ake.
Za ka ci kawai nan da nan kawai
ka ji nan da nan sun ruhu da wuri.
Insha Allah.
Kuma kar ka bari bitan ya ɗau lokaci yayin kammala hadda. Tun yana ɗanyensa ka yi ƙoƙari
ka fara yin shi, kar ka ce bari ɗan huta wata ɗaya, wata biyu.
To wannan da a samu matsala. So idan ka bi wannan tsarin, insha Allah za a samu muraja'a mai kyau.
insha Allah za a samu muraja'a
Kuma wallahi ni alhamdulillah na bi shawarin wannan dattijon.
Irin wannan dai tsarin ka
na gani wallahi alhamdulillah. Allah ya saka mishi da alkhairi.
To mun da sirrin hadda da kuma muraja'a na alaramma insha Allah ta'ala. Allah ba mu ikon amfani da shi. Ina yawan jin muryan Shatiri a wurinka. Kusan duk karatunka da nake ji, ina ji kana muryan Shatiri, Malam Abubakar Shatiri.
Na'am.
Muryar Malam Abubakar Shatiri murya ce mai zaƙin gaske.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Yana daga cikin dalilin da yasa take da wahalan kwaikwayo. Da wuya ka ji wani yana muryan Abubakar Shatiri, amma arama kai wannan ita ce muryanka da kake yi. Me sirrin ne kam?
Me sirrin zaƙin muryar nan, aramma? Kuma abin mamakin shine, aramma, muryar ka bana jin tana irin crack ɗin da muryar wasu take yi. Duk waɗannan me sirrin da yake ciki, aramma?
To, alhamdulillah, wannan ma sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ita murya dai natural murya, ba ta karatu ba, natural murya haka kowa Allah yakan yi shi da nashi.
Gaskiya ne.
Sai dai a ɓangare na karatu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dinga rera a karatun Alkur'ani da kiran sallah. So in ka zo wannan layin shi kuma dole da salon da zaka ɗauka ganin cewa ka bi wannan umarni ɗin.
Gaskiya ne.
To sai Allah ya kaddara kuma muna da magabata a layin da duk abin da damu yi a addinin nan an riga an yi, sai dai kawai kai ka zo ka kwatanta.
Gaskiya ne.
So yana ɗaya daga cikin abin da ya tasiri a rayuwana ko a rayuwan karatuna na Alkur'ani, a muryan Sheikh Abubakar Shatiri, daga yadda na ji ta, na ji ta mun daɗi, ta kwanta a raina fiye da yadda ke tunani. Ba zan manta ba. Kaga alkhairin Malam Ali ya sake dawowa. Shine mutum na farko da ya fara bani kaset ɗin Sheikh Abubakar Shatiri. Ya ce ga wata murya mai daɗi. Sai ya ce amma gaskiya ba lallai ka iya ba, saboda tana da wahala.
Allahu akbar.
Kuma shi ma ya bani lokacin, baran manta ba, Suratul A'rafi. Wanda yake Suratul A'rafi lokacin ina ga ban yi tsammanin shi ma na haddace izu 20 ba. So amma salon da yake, ban iya karanta wajen, amma salon da yake yi na karatun, wallahi na ji ina jin nutsuwa. Takan kai ma Sheikh Abubakar Shatiri in yana karatun Alkur'ani, wallahi ba na sanin na fara kuka.
Allahu
Idan kana bibiyan karatunsa, akwai salo-salo da yake a karatunsa.
Akwai salo-salo.
Idan ya ɗebo karatun ya ɗebo, in ya zo ya kashe wani waje malam, sai ka ji gaba ɗaya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Arama, kashe mana wani waje dan Allah. Dan Allah, kamar yadda yake kashe wannan, ka kashe mana wani waje, ka kunna wani waje, arama. Arama, ka mana karatun nan kafin ka ci gaba da mana bayanin yadda ma aka yi aka samu muryan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Arama, ka kashe ai.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Alhamdulillah.
Allah saka alkhairi a
Abinda nake so ka tantance a tsakanin wayannan a ilahun ma'allah, a ilahun ma'allah din, kamar yadda nake ma bayani, yana ɗebo karatun sai ya zo sai ya kashe a wani waje. A ilahun ma'allah na farko tana da bambanci da ilahun ma'allah na biyu.
Inda ya karanta su.
Eh, dan wannan da ya zo na farkon sai ce
أإله مع الله.
Da ya zo na biyu sai ce
أإله مع الله.
Ka gane bambancin?
Allahu akbar. Wato arama, mutum yana so kwaikwayi muryan wani, dole sai ya lura da irin waɗannan abubuwan, sauka da ɗagawa da menene haka.
Dole ya lura da Sauka da ɗagawa.
Na'am.
So a lokacin gaskiya tun kafin na zo suran da aka bani din, so amma na lazimci karatun wannan suran ta yadda ita kadai dama nake da lokacin ƙasar ne ake recording. So na yi ta jinta. Kusan dan ce a wajen na ɗan lakanci wannan dinsa muryar nashi a wannan karatun.
Allahu akbar.
Wanda yake kaga yanzu ni rabona da wai in zauna wai ina sauraron Shatiri ina bin wannan ɗinsa na ci Amma abin da yake ya riga ya yi tasiri a jikina.
Ka manta. Ya zama jini da nama yaran ma.
So duk lokacin da na juya na ce zan yi, zan iya yi. Kamar yadda malam ne ya koyar da mu a baya, kamar yadda na ma ɗazu.
Na'am. Eh.
Ko yanzu shi ma nace zan juya ko in yi muryarsa, to baran sirka ta da wani abu ba zan yi ta.
Shikenan kawai. Automatically, kawai.
To haka shi muryar Malam Adi ya koyar da mu da ita, shi ma in na juya nace zan yi muryarsa.
Gaskiya ne.
Saboda wa'annan din sun yi ta'asiri, na jima ina yin su kuma na ɗau lokaci ina karatu da su.
Tasiri a cikin Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu muryar malam idan nace misali zan yi complete Qur'an da ita, Wallahi ina ji zan iya.
Za ka yi. Ba tare da ka surka da nan shatiri ko wani.
Yawwa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
So wayannan abubuwan sukan yi ta'asiri ne kuma sakamakon yadda kake son mutum. Har ga Allah ina son Sheikh Abubakar Shatir fiye da yadda ke tunani, malam.
Allahu
A ƙurra'un duniya ni dai ban da star irin shi.
Allahu akbar. Ni malam yana raye ne yanzu?
Yana nan a raye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Amma yana can tsakanin Ingila ko tsakanin a Ingila ne.
Na'am. Yani shi bature ne kuma da ya koma can ne?
Sai ya koma Ya koma can ne.
Allahu akbar.
Shekara 7 da ya wuce na je umra. To har mun je garin da yake akan muna neman inda yake.
Allahu akbar.
To sai muka samu a lokacin watansa 8 da komawa da iyalansa da komai can wancan wajen.
Wancan wajen. Allahu akbar, Allahu akbar.
Da makarantansa da masallaci da gidansa da iyalansa, komai ya koma In ka lura ko kana bibiyansa, da ka samu galibi wajajen da ake gayyatan sai je yi karatun Qur'ani, turawan nan suna son shi sosai sosai.
An tafi can. Allahu akbar. Allahu akbar. Dole su so shi ai.
So wannan ya sa
murya. Dole a so shi ai.
To gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ɗabi'atan kuma na mutum, malam, in kana son mutum, har tafiyansa baka sanin lokacin da kake kwaikwayo, har irin salon maganarsa, in sa kayansa ne, in waye da sauransu.
Haka ne. Wannan haka yake. Wannan haka yake Sosai.
To yana ta'asiri a zuciyar mutum.
Haka yake. Haka yake sosai. Muna ganin ayyukan da suke kwaikwayon Malam Guruntun ko a media da sauransu haka.
Zahiri. Zahiri, zahiri.
Allah ya kara albarka.
Amin, akramakallah.
Arama, muna godiya sosai matuƙa.
Ba komai, akramakallah.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah mai da kai lafiya.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya karo albarka cikin rayuwarka ta malam gaba ɗaya.
Amin.
Muna matuƙar godiya a ramma. Ɗalibai suna so samu irin haddarka. Saboda haka aran ma ɗalibai suna so su ji shin ya ake haddan Alƙur'anin nan ne. Duk wanda yake so ya haddace Ƙur'ani mai ƙarfi irin na aran ma Sheikh Zaharaddin, to ya saurari wannan hanyar da malam zai faɗa. Akar makalla, a bamu mu sha.
To alhamdulillah, kana ta kamba haddan nan dai, akar makalla.
Akwai ta ne, shi yasa nake kamba mata.
To duk masu sauraron mu masu son kuma haddan Alƙur'ani, kamar yadda malam ya ambata, wai irin nawa, Allah ba su wanda ya fi nawa.
Amin.
Shi hadda, abu na farko da ake buƙata shine kyautata niyya. Ya zamana Allah kawai aka nufa. Cikin wannan niyyan akwai sirrurruka da dama. Sirrin shine na farko shine yakan sa abun ya dawwama. Baka ji ka gajiya ba. San a daɗe ana yi wai he gaskiya.
Sai gaskiya.
Ji Bahaushe.
Sosai.
To gaskiya niyya na farko na neman ganin fiskan Allah ko kuma abin da aka kodaitar ma sakamakon da mahaddata Alkur'ani suke samu, ya zama shine hadafinka na farko, wanda Allah ka tinkara kawai da wannan karatu. Na biyu shine wato soyantuwar abun a ranka gwargwadon yadda za ka bashi muhimmanci.
Passion ɗinsa.
Yawwa. Na biyu na gaba shine samun malamin da ya iya karantarwa. Allah ya taimake mu da wannan, har ga Allah. Abu na gaba shine lazimtan zuwa wajen karatu.
Na'am. Ba su tsinkewa ko yankewa.
Ba Tsinkewa, ko ka iya haddan ko baka iya ba, ka je. Ina da ma bulala ne ko a saka wani horo, ka daure ka je. Ai wata ran ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Ba zan manta ba, kamar yadda na gaya ma, a allo malam yake rubuta mana Alƙur'ani.
Malam Guruntum sosai.
Wallahi a farko malam akan rubuta mini rabin aya ko kwatan aya, in je in gagara karantawa in zo. So kaga in har za a taka wannan matakin, a daure har a zo zuwa yau, kaga ba abin da ba za a iya yi ba.
Sosai sosai.
Kaga a baya da yaran nan muke zuwa muke ta muraja'a da su a gida, yawan maimaita shi kaga shi yasa ban ma iya sanin me bakin ba, amma na iya kawowa. Bayan na zo na san bakin kuma an ci gaba da karatu, akwai lokacin da ayan sai an raba ta gida biyu ko gida huɗu ma an rubuta ma, amma saboda wala Allah ko dan taurin wajen ko abin da ya kama da haka, sai ka samu bai zauna ba. So wannan yana da alaka da wani irin maimaici ka yi. In har wanda bai san baki ba zai yi ta maimaita abu, ko kuma ya ji a bakin wani shi ma ya ta maimaitawa har ya iya.
Har ya iya. To
ina wanda kuma ya dan fara gani yana ganewa? Saboda haka malam, maimaici maimaici shine abu na farko da yake sa abun ya kama ka iya.
Kar ka damu da yi da yawa. Inda da yi da yawan ne ba za a kai magaci ba.
Na'am, ko kaɗan ne a maimaita shi da yawa.
A maimaita shi da yawa. A maimaita shi da yawa.
Kar ka ce kwakwalwanka ba ta da ƙarfi.
A'a. Allah bai taɓa yin mutum wallahi mara fahimta ba. Sai dai kamar yadda malaman suke gaya mana, kowa yakan juya baiwarsa ta koma wani ka samu ya iya sarrafa kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Amma Allah ai ya gama halitta wa mutum ciki da bai.
Waɗanda suke cewa ba za su iya haddace Ƙur'ani ba fa sun sallama.
Gaskiya waɗannan su koma su tuba ga Allah subhanahu wata'ala.
Za su iya.
A'a, haba malam. Ka je ka iya wani abu daban wadda ba Allah ne umurci a yi ba, kuma bai ce ya sauƙaƙe shi ba. Ka je ka kutsa ka iya. To ina da Alƙur'ani da Allah ya ce ya yassare mana shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma bai saukar da shi don mu sha wahala ba. Ka gaskata Allah akan wayannan maganganun kawai. Wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
Gaskiya.
In dai ka gaskata Allah akan wannan kuma ka riƙe sababi kamar yadda na ambata a baya, sabuban kar a manta da su.
Gaskiya ne.
To shi kuma Allah yana shirye zai taimake ka akai. Shi Allah zuciyarka kawai yake dubawa. Abin da kace kana so ka yi nan da gaske ne, wallahi in Allah ya ga da gaske ne, ka sha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Aramma, ka ce maimaitawa mai yawa sosai. To shin maimaitawa nan akwai adadi ne?
Maimaitawa mai yawa Yawwa. So maimaitawa nan wani
Yanzu arama, kaddara na ɗauki rabin shafi ko shafi ɗaya na zo in haddace.
Na'am.
Ya kamata na bi shi wajen maimaitawa?
Alhamdulillah.
Na'am.
A hadda ta farko ka ɗau rabin shafi kana so ka iya.
Na'am.
Wala Allah layi ɗaya shine ƙarshen aya guda.
Na'am.
Aƙalla da ka ɗauki wannan ayan ka karanta ta sau 50. Kana kallo.
Aƙalla mafi ƙaranci kenan.
Wallahi ka karanta ta sau 50.
Na'am, na'am, na'am.
Ana maganan fa hadda ne.
Hadda ne.
Ba muraja'a ba. Kuma in haddan aka yi ta haka, to muraja'an kuma zai zo mana da sauƙi. Idan ka karanta ta aƙalla sau 50 kana kallo, sai ka je ayar gaba. Ka yi ta sau 50.
Ita ma.
Ai lokacin shigar da karatu ba da ka tsaya ne kana yin shi wato a slow ba.
Da sauri.
Ka gane?
Na'am.
Da ka yi ne a matsayin ka wanda ya iya haɗa baki kenan.
Haka ne.
Yawwa, yana karatu. So ka bi ta, ka bi ta, ba wani lokaci zai ɗauke ka ba.
Gaskiya ne.
Ka bi, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Idan ka yi, sai ka zo ka haɗa ta da na farkon da na biyu. Akalla su ma a samu sau 50 ɗin. Kaga ka haɗa bita sau 200 kenan ka yi su.
Haka ne.
Ko a ce sau 100. Ka yi wancan 50, ka yi wannan 50, ka zo ka yi sau 150 misali.
Sau 150 Yes.
Sai ka je aya ta gaba. Wannan salon da aka bi har ka je wannan rabin shafin.
Wannan rabin shafin.
Wannan rabin shafin.
Na'am. In kai ta gaba sai kan haɗo da na baya.
Sai kana haɗowa da na baya.
Gaskiya ne.
Idan ka yi cikin hikimar Allah da rahamarsa akan wadda kuma ya sa niyyansa yana so ya yi karatun nan tsakanin shi da Allah. Wannan tartil ɗin da kai kana kallon, wallahi a rufewan farko na bari ka gwada zai yi wahala a ce ma baka kai har zuwa ƙarshen, zuwa rabin shafin da kai tartil ɗin sa. Kaga dai ba ka fara gwada kiramin ɗin ba ne.
Haka ne.
Tsabaragen kallo ne. Kallon kuma kar ka manta fa yana shiga idonka.
Wato ina fahimta abin da kake magana a nan arama shine wajen maimaitawa sau 50 ɗin nan, aya ta farko a maimaita sau 50 misali, a je ta biyu a maimaita sau 50, a zo a haɗa da ta farko da ta biyu ɗin, ta uku ma a je a zo a haɗa da ta farko, ta biyu, ta uku ɗin. Dukka wannan mutum zai yi yana kallo ne gaba ɗaya ko kuma zai ɗan rarraba?
Kana kallo ne.
Ok, ana kallo ne.
Kana yi kana kallo.
Na'am.
Ai in kana yi kana kallon, takan kai wani fa in ya zo ba da hadda, wallahi zaka ga haka yake, wallahi ayoyin yake kallo, shafin yake kallo lokacin da yake Wallahi kowane harafi kana ganin shi a inda yake zaune.
Lokacin da yake kallo wannan. Gunda aya za ta ƙare, gunda ta fara.
Kwarai. So wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin haddan littafin Allah mai ƙarfin gaske ma.
Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To aran ma mun yanzu mun haddace shafi ɗaya.
Na'am.
To yanzu kaddara mun haddace kamar suratul Baqara.
Na'am.
Kuma mu ce izu 10 ko izu 20.
Na'am.
Muna so mu yi muraja'ansa.
Na'am.
To yanzu ya kamata mu yi, aran ma?
Alhamdulillah. A wannan akwai fa'ida da wani dattijo ya bani, Allah ya saka da alkhairi.
Menene alaƙar ka da Malam Guruntum? Tarihin alaƙan ka da Malam Guruntum da haɗuwarka da shi, domin daga Malam Guruntum yana son kai na ƙaunar ka, aramma. Kai ma kana son shi kana ƙaunar sa, aramma. Aramma, kuma bana tunanin cewa idan kana ja wani baki kana jin daɗi kamar yadda kake jawa Malam Guruntum baki.
Gaskiya haka ne.
Aramma, me tarihin alaƙan ka da Malam Guruntum, ko da a ce a taƙaice ne, aramma? Jazakumullahu khairan.
Amin.
Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara shigowa na wannan gari mai tarin albarka. Mana ziyarci dan uwa kamar yadda ake gani.
Insha Allah.
Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin Sheikh. Amin.
Hakika kamun tambaya mai taɓa zuciya.
Allahu akbar.
Idan aka ce ni alaƙa ta da wato babanmu shi Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, abubuwa da yawa sukan zuwa mu.
Allahu akbar.
Kuma duk abin da zan faɗa, wallahi dai in taƙaita, bakina ba zai iya furta su gaba ɗaya ba.
Allahu akbar.
Kuma shimfiɗanka na farko da kai ɗin nan, hakika duk wanda ya san ni ya san malam, ya san abin da ka faɗan haka take. Akwai ƙauna ta musamman tsakanina da shi tun fil azal.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda yake duk wanda yake kallon mu ko ya ta'asirantu da mu, yana iya kallon wannan abun a fiskata da fiskan shi malam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Gaskiya alaƙa ta da malam alaƙa ce dai ta alkhairi gaba ɗaya in short.
Allahu akbar.
Saboda hidima ce ta abin da ya shafi karatu na addini, ba komai ba.
Allahu akbar.
Ba zan manta ba da wata baiwar Allah wadda yake uwar ɗaki ta ce, sunanta Hajiya Sa'a.
Allahu akbar.
Wanda yake ina gabanta, ina ɗan zuwa mata aika ina ƙarami hakan nan, wanda yake ita kuma ɗalibar Malam Tijjani.
Allahu akbar.
So yana karantar da su.
Allahu akbar.
To sai ya zamana sukan tura yaran su ma yana karantar da su. Shi ba makaranta ya buɗe ba.
Allahu
Ya ce shi baya makaranta zai buɗe ba, sai dai yana karantar da matan aure.
Shi malam.
Eh, to tana daga ciki, kuma 'ya'yanta suna zuwa. To kuma 'ya'yantan kuma su abokanai na ne. Irin maƙwabtaka ne da ta kai shakuwa ɗin nan, har ta kai mata roƙi mahaifina ya dinga bari na dan Allah ina kwana da 'ya'yansu a gida saboda yadda suka shaƙu da ni.
Allahu akbar.
To dai suka samu turjiya da mahaifina, ƙarshen ta da ya sallama mata.
Allahu akbar.
To wannan baiwar Allah, duk abin da kaga nayi yawo a ciki ta alaƙa ta da Malam Tijjani ita ce sala.
Ita Hajiya Sa'a.
Ita Hajiya Sa'a.
Allah mata albarka.
Amin, tana raye, tana nan a garin Bauchi.
Mu ma duka sanadiyan ta muka san ka.
Gaskiya ne, wannan gaskiya Amin, amin.
Aramma. Allah mata albarka. Mata albarka.
Ta haɗa ni da malam a matsayin in zama masa almajiri.
Malam. Allahu akbar.
Wanda da yana ce mata shi ba ya buɗe makaranta ba. To dai ta matsa ta roƙe shi. Har malam ya amince in dinga zuwa karatu wajensa. A duk wannan abun da ake yi din, shi mahaifina bai ga malam ba, bai kuma san malam ba.
Allahu akbar. A lokacin ma.
Eh, so amma ita wannan baiwar Allah ita ce a tsakani. Domin lokacin da muka tashi daga nan garin Gombe muka koma Bauchi, mahaifinmu gaba ɗaya yaran gidanmu wajen Malam Idris Abdul
Yanzu aran ma dai na so ya ce mana asalinsa dan Gombe ne kenan.
A ni ai haifaffen Gombe ne. Yanzu nan ai daga angonmu muka fito Bolari.
Allahu akbar. To kun ji dai ashe dan Gombe ne. Duk wani kusa da gaji a ƙasar nan zaka samu yana da alaka da Gombe. Aran ma muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi. So wajen Malam Idris mu mahaifinmu ya tattare mu duka yake. To ni kuma alaƙa ta da ita wannan baiwar Allah. Ita kuma ɗaliba Malam Idris Dutsen Tanshi.
Wajen Malam Idris Dutsen Tanshi? Masha Allah.
Gafarta masa. Dr.
Masha Amin.
Idris Abdulaziz.
Amin. Allah masa rahma.
Amin, amin.
Yanzu kai ma dai ɗaya ne daga cikin ɗaliban Malam Idris Dutsen Tanshi.
Kwarai da gaske.
To Allah ƙara muku albarka Sheikh.
Amin, akramakallah, amin, akramakallah.
Na'am.
To ya san ga inda ya kai mu, sannan kuma ta san dama alaƙan mu da can. Sannan kuma da Malam Idris da Malam Tijjani duk abu ɗaya ne.
Allahu akbar.
Saboda ni a wajen Malam Idris na fara sanin Malam Tijjani. Saboda akwai yayuna mata da suke haddan Alkur'ani a lokacin, shi Malam Tijjani shine malamin su.
Allahu akbar.
Akwai muryan da Malam Tijjani yake karatun Alkur'ani da ita, wanda yake in yana yi tana ɗaukan hankalin mai sauraro fiye da yadda kake tunani.
Allahu akbar.
So idan yayun mu suka dawo, irin wannan muryan suke yi.
Okay. Suna kwaikwayon Malam Guruntum.
Suna kwaikwayon Malam Guruntum.
Na'am, na'am.
Wanda yake wannan murya a baya ta shahara sosai.
Allahu akbar.
Amma kusan yanzu ta ɓata, amma ni fa tana zuciyata.
Aramma, dan Allah a karanta mana wannan murya din, mana karatun Qur'ani da muryan wannan muryan. Na san ba za ka manta ta ba.
Ba zan taɓa manta ba.
Kuma na san za ka kwatanta, aramma.
Dan kwatanta insha Allah.
Dan aramma iya satan murya sosai. Aramma, kafin ka ci gaba ka mana karatun nan.
Shikenan.
Wannan muryan Malam Guruntum kenan. Duk wanda bai taɓa jin karatun Malam Guruntum na Qur'ani ba, to saurari kwaikwayon muryan daga bakin alaramman sa Malam Zaharaddin. Tafaddal Sheikh.
Gaskiya Kuma ba zan manta ba, zan fara daga suran da ya fara karantar da ni Alƙur'ani da ita.
Na'am.